To, gaskiya da riƙon amana, gaskiya da riƙon amana, gaskiya da riƙon amana. Wallahi, wallahi, Alhaji Salisu mai gaskiya ne da riƙon amana.
Kowa ya san Alhaji Salisu Musa Kalla Jibo mutum ne mai gaskiya da riƙon amana kamar mahaifinsa. An bayyana haka ne a ranar Alhamis 7 ga watan 4 shekara ta 2022, yayin da Alhaji Musa Kalla Jibo ya ƙaddamar da takarar shi ta kujerar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Batsari, Safana da Ɗan Musa a garin Batsari da ke cikin ƙaramar hukumar. Da yake gabatar da jawabi yayin ƙaddamar da ɗan takarar majalisar tarayya a shekara ta 2023, Alhaji Salisu Musa ya ce idan Allah ya bashi nasara.
In Allah ya yarda, in Allah ya sa wannan nasara da muke nema Allah ya bada ta, saboda Allah shi yake badawa. Insha Allah na riga na san gwargwadon halin matsalar da muke fama muke fuskanta. Da farko dai ina yin addu'a, wannan rashin zaman lafiya da muke fama, Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya. Allah ya kawo ƙarshen wannan fitintunu da duk ake fama da su. Saboda haka kuma in Allah ya sa wannan wuri an je shi, wannan matsala ta rashin aikin yin matasanmu, saboda a yanzu dai halin da ake ciki, yara masu digiri ba su da iyaka a garin nan, sannan ga masu NCE da sauransu. Kuma muna kallon a yanzu yadda wasu suke ƙoƙari suna samun ma jama'a su aikin nan, suna gida ake kiransu a ce su zo su je su anshi ofa, ko a zo a kawo musu ita ma har gida. Saboda haka kuma masu yin abun nan, Allah ya sa mutane ne wanda mun riga mun san juna da wasu su. Saboda haka in Allah ya kaddara zan haɗa kai da su wa'annan wa'anda za samu wurin nan masu yin irin wannan fafutuka, saboda abun akwai ƙoƙarin da ake yi sannan a samu ayyukan nan da ake samun ma mutane, saboda ba zama wurin ba ne kawai zai bada aikin, tun da gasu nan da yawa ba su samu ba, amma wasu kuma sun samu wa mutanen su. In Allah ya yarda, ni dai zan yi ƙoƙarin iyaka ƙoƙari za a ga canji akan wannan.
Shi ma a nashi jawabin, Injiniya Murtala Yoyo ya ce ba su fito wannan takarar ba sai da suka tuntuɓi masu ruwa da tsaki.
Duk waɗanda suka hito takarar nan, akwai waɗanda sun riƙe wasu mukamai, amma muke so ku comparing da mu mukamin da namu ya riƙe da kuma abin da ya da kuma irin gudunmuwar da ya bamu Batsarin nan, da tun daga individual person har zuwa ƙasan ma baki ɗaya. To, a taƙaice, sun da dai abin da nake so a faɗo a kan shi, na ga an fahimce shi. Mu abin da muke so a faɗo a kan cewa a duba cancanta. Mu kowane lokaci a duba cancanta, in akwai wanda ya namu, to sai a gwada mana.
Haka zalika, shi ma a nashi jawabin, Alhaji Hamza Mai Kano ya ce sanin kowa ne Alhaji Salisu Musa mutum ne mai haƙuri da sanin ya kamata da kuma sanin makamar aiki.
Sannan duk wanda ya san Alhaji Salisu a ƙasar nan, wanda duk muke tare nan wurin, ba sai an bashi wani bayani ba, ya san mutum ne mai haƙuri. To, duk mai abin dole a samu mai haƙuri, shugabanci sai da haƙuri. Mutum ne mai haƙuri, duk wanda ke nan zai tabbatar da haka. Sannan akwai mutuntaka, duk abin da mutum zai yi a nan ciki, ko mu cikin abokanmu, in bacin shi da ya daure da yanzu musamman inda muke ba, kowa da ya kama gaba. To amma shi ne shugaba wanda bakin gwalgwado duk abin da zai je ya dawo sai ya dai haɗa mu gaba. To wannan al'amari ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Duk wanda za a samu shugaba irin wannan, ya kamata a ce an duk abin da wanda ke tare da shi ya yi mai, ya yi mai. Saboda haka duk wani wanda ya zo nan wurin ya zama wakili na Alhaji Salisu Musa, ya zama cewa shi inda yake a matsayin Alhaji Salisu Musa ne. Duk abin da ya kamata tun daga delegate har zuwa ga zaɓen mu, insha Allah, ya ce ya zama wakili, duk abin da ya yi kamar Alhaji Salisu Musa zai yi.
Sauran shugabannin ƙungiyoyi da dama sun tofa albarkacin bakin su yayin ƙaddamar da takarar. Taron ya samu halartar shugabannin ƙungiyoyin matasa, ƙungiyoyin direbobin motoci, ƙungiyoyin malaman makaranta da dai sauran ƙungiyoyin al'umma.